Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Haɗin tantabara 'yan shila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan haɗin tantabara. Ba sabon abu ba ne, kusan kowace mace ma ta san amfaninsa, domin akwai tabbacin cewa yana haɗa danƙon soyayya tsakanin miji da mata. Bayan ni'ima kuma da ɗanɗano, yana saka gaban mace ciko. Wannan an daɗe ana amfani da shi, kuma yana aiki. Idan kina son koya, to ga yanda za ki yi. Da farko dai ga abubuwan da ake so ki samu. Na farko za ki samu tantabaru guda biyu, amma 'ya'ya ake so ba iyaye ba, wato 'yan shiloli kenan, kuma mace da namiji. Na biyu kuma za ki samu habbatus sauda cokali 2. Na uku kuma za ki samu garin raihan cokali 4. Sai na huɗu ki samu garin riɗi cokali 3. Na biyar za ki sami 'ya'yan zogale shi ma cokali 3. Bayan duk kin samu waɗannan, duk waɗannan abubuwan ana so ki daka su ne su zama gari, sai ki ajiye. Bayan kin fara dafa wannan tantabarun sama-sama, sai ki tace ruwan, sannan ki zuba wannan garin, sai ki saka dukkan wani kayan haɗi da kike buƙata, sannan ki zuba ruwan kaɗan ki mayar kan wuta, ki bar shi ya dafu sosai. Idan ya dafu sai ki zo ki cinye su, kuma dukkansu ake so ki cinye, sannan kuma ke kaɗai ake so ki cinye ba tare da wani ba ko kuma ba tare da kin san wa wani ba. Ki jarraba wannan haɗin ko amarya ko uwar gida, za ku yi mamaki matuƙa da gaske. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin al'umma su amfana. Allah ya sa mu dace, amin.